Furodusar fina-finan Turanci na Nollywood ta ce lokaci ya yi da za a kafa masana'antar Mollywood. Jaruma Sahan Khan ta Bollywood ta bar fim.
Wata sabuwa.
Wata furodusar fina-finan Turanci na Nollywood, Alhaja Sherifat Abiola Andu, ta ce lokaci ya yi da za a kafa masana'antar Mollywood domin shirya fina-finan Musulunci zalla kamar yadda aka samar da Kannywood da kuma Nollywood har ma da Ghallywood ta ƙasar Ghana. Furodusar, wacce kamfaninta mai suna Arabel ya fice a samar da tufafin zamani, ta ce yanzu lokaci ya yi da Musulmai za su kawo ƙarshen aron bakinsu da ake yi ana ci musu albasa a harkar fina-finai, ta yadda wasu ke ba da labarin Musulman da yadda suke rayuwarsu da kuma addininsu. Tana mai cewa don haka ne ta yanke shawarar soma fim amma musulman fim saboda kishin da take yi wa addinin.
Being the first time, I didn't want to cut corners, and I had this duty to project the first Muslim film.
Furodusar ta kuma ce nuna yin sallah a fim ko sa hijabi ba shi ne musulmin fim ba. Musulmin fim shi ne wanda zai fito da koyarwar Musulunci da kuma wasu ɗabi'u da addinin yake koyarwa a aikace, wanda hakan ya sa ta soma fim ɗinta mai suna The Two Aishas, wanda ta sa Rahama Sadau da Maryam Booth suka jagoranta. Kuma a cewarta ta kashe maƙudan kuɗi a wurin shirya shi da kuma ɗaukar sa saboda kishin addinin. A ƙudurin Alhaja Sharifat ba wai 'yan wasan su zama musulmai ba kawai, hatta ma'aikatan fim ɗin su kasance musulmi. Amma haƙarta bai cimma ruwa ba a wannan fim ɗin. Amma a aikinta na gaba za ta shigo da 'yan Kannywood sosai, ba wai iya mutum biyu ba, Maryam Booth da Rahama. Fim ɗin The Two Aishas dai na Turanci ne wanda Alhajar ta ɗauki nauyi. Aka kuma ɗauke shi a jihar Legas, a kuma farkon makon aka yi bikin fara nuna shi a gidajen sinima na ƙasar nan.
Wata sabuwa.
A wata sabuwar kuma daga masana'antar Bollywood, daidan wani in ji Hausawa karkataccen wani. A lokacin da wata ke ƙoƙarin shiga harkar fim don musuluntar da shi a Najeriya, wata kuwa a Indiya barinsa take yi domin ta tsira da imaninta. Jarumar fina-finan Bollywood Saha Khan ta ce ta bar masana'antar shirya fina-finai ta Indiya, ta kuma yi salama da fitowa a fina-finai baki ɗaya ne domin kamar yadda ta ce ta tsira da imaninta. Jarumar ta bayyana haka ne a wani bidiyo da ta saka a shafinta na TikTok ya kuma karaɗe kafofin intanet. Sahan ta bayyana barinta harkar fim da cewa mafarki ta riƙa yi da kabarinta na cin wuta. Hakan ya sa ta yanke hukuncin barin shirin fim da kuma irin rayuwar da take na sharholiya da baɗala, ta koma ga Allah da kuma bin tafarkin Islama. Sahan, wacce aka sani da shiga ta Turawan Yamma na matsatsin kaya da kuma rabi tsirara, sai ga ta cikin hijabi har ƙasa da kuma mijinta sun je ziyarar ɗakin Allah a ƙasa mai tsarki. A baya dai ta yi suna a fina-finan Indiya, a inda ta fito a fina-finai da shahararren jarumi irin su Shah Rukh Khan, Sunny Deol da sauransu. Jarumar ta kuma taɓa lashe kyautar gwarzuwa.
So ya yi katutu, na rasa yarda ma zan yi, san ka yana cikin raina. Wayyo ya masoyi, zo karkai shayi, da hannuwa na riƙe, zuciya ta ka mallake. Na baka dukkan yarda, amma kai ka ci amana.